In dai talaka ya kama ka, to sai ya cuce ka. To shi yasa Allah madaukin sarki sai ya shugabantar mana da irin mu daidai da mu, sai mu ci da azabtar da juna. Amma wani malami na cewa aqimu dawlatal islam fi buyutikum tuqam, ku tsayar da adalcin addinin musulunci a karan kawunanku da gidajenku, Allah zai tsaida muku a cikin ƙasarku da al'ummarku. In ni na gyaru na daina zalunci na, Mustapha ya daina, Mustapha ya daina, kowa ya tuba ya daina zalunci, wallahi billahi tallahi sai ga Allah ya canza mana halin da muke ciki. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sunnar Allah ce, baya canza mu idan suna cikin ni'ima. Allah ba zai janye ni'imar ba sai sun canza wa kansu adalci. Lokacin da suka canza daga zalunci zuwa adalci, Allah sarki sai da musu da kuma alkhairansa da albarkatunsa. Shi yasa Malik cewa ba a fito na fito da shugabanni ko da sun yi zalunci. Wala nadu alaihim, sannan ba a musu mummunar addu'a. Lokacin da kace wa shugabanka Allahumma dammirhu, Allahumma khuzhu, Allahumma zalzilhu, lokacin da Allah ya zilzil ɗin shugabanka, ƙarshen zilzilin kanka zai dawo. When two elephant fight, the grass suffered. Lokacin da yanzu kana ganin kawo shugabanka a mummunar addu'a, wallahi yana can yana shan AC, yana shan fanka, yana shan kayan lemo, hankalinsa a kwance, kai kana nan kana sayan shinkafa 15. Ko babu ruwansa da matsalar ka sayi shinkafa 15, kare baka siya ba. In yunwa za ta kashe ka bai san ka mutu ba ma. Right? Da haka kar ka musu mummunar addu'a. Dan Mas'udu aka ce masa inda kana da addu'a ƙwaya ɗaya rak wadda garanti ce kana yin ta Allah zai karɓa, wa zaka wa? Yace shugabana zan wa. Aka ce me yasa? Yace sau idan ya gyaru al'umma ta gyaru, in ya lalace al'umma ta lalace. Wala nanzi'u yadan min ta'atihim. Malaci kuma sannan ba ma zare hannu daga musu da'a da biyayya. Inda Allah ya ce musu da'a zan musu, inda suka ce mu saba wa Allah sai mu ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Nan kan ba biyayya. An buɗe gidan disco mu je mu shiga, sai mu ce a'a, gidan disco ba za mu shiga ba. An buɗe gidan rawa mu je mu shiga, ba za mu shiga ba. Gidan fim mu ce ba za mu shiga ba. An yi biyu santa mu ce ba za mu je ba. In sun yi umarni da sabon Allah sai mu ce ba za mu yi ba. Amma abin da yake ma'aruf, Allah ya ce musu biyayya a kai, za mu musu. Wannan haƙƙin su ne a kanmu. Shi yasa manzo Allah ya ce ku haƙƙin da Allah ya ɗora muku, ku ba su haƙƙin su, ku naku haƙƙin ku roƙa a wajen Allah. Ko akwai abin da ya fi ƙarfin Allah ne? Babu.